Yanzu ka dubi bala'in shugabanci, ka duba gani, an aiko takarda daga Shehun Kaula, babban cibiyar, an aiko ma Sanusi, an sai an tuɓe shi. Sannan wanda ya zo da takarda ga ɗan gidan Ɗahiru Bauchi, shi ko ɗan gidan Ɗahiru Bauchi wani ya hito ya ce ƙarya ya kai, ba shehun da ya aiko shi, ƙarya ta shi kai. Wanda a cikin wannan a shine za ki so ya jawo gargima, ka gane, a ruhe wacce abin kunya da aka yi. Kuma wata ruwa social media ta watsa kowa. Shi ɗan gidan Ɗahiru Bauchi ya to ya bayani dalla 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 abin da yasa suka son a cire Sunusi. Ya yi bayani dalla dalla ko mun jiya. To wanda a cikin wagga fitina wata ai malam wane ya yi kure wurin hadisi, ba haka aka fasara shi ba. Haba malam, da koren wannan malami da ya fasara hadisi ba daidai ba, da koren Tujjani wa illa, da koren wannan malami, da koren wanda ya ce Allah na kowa Allah na wa illa, da wanda ya fassara hadisi ya yi kure ba da gangan ya ba, da wanda ya kwaso 'yan mata da gangan wahilahi. Na rance da Allah kun ballo wutar da ba ku iya gashewa. Sannan yan mutum ya hankuri, don Allah kuwa shi hankuri, kawai wanda shi ya yi ƙara a ta haka. Eh, kawai yanzu a ce to ana kiran malam gidan sarki. A'a, a bari mu ta haka mu ga wa da gaskiya, wa ka faɗuwa. Na rance da Allah, Izala ban gudun a ce ga abin da ta yi, wallahi ban gudu. Ni dai ubana shugaban Izala na, kuma ban sa abin haɗi da ya bar mana ba, amma wallahi ɗariƙa na san ta abin haɗi, manya da ƙanana na san abin da an kai. Mu ta zuwa haka don Allah ka abari. Amma na gode ma Allah, yana maimaita muku, ni ba ci ma kwance nake ba, ni ba wanda a ɗauke da nauyi na yan ba Allah ba. Sannan duk ɗan siyasar da a jihar Kebbi, babu wanda ba mu ko biyar cikin aikin masallacinmu, babu shi. Ba mu da ɗan siyasa da ya ba mu 100,000 masallacin nan saboda Allah, ɓangaren PDP da APC. Amma mutanenmu masu arziki daban-daban, kowa ya kawo nashi gudunmawa, kuma Allah ya sa masallaci ya kai inda yake. Masallacin ya ruci, ya tsone mai ido. Wallahi har magana ce mai masallaci wajen makabarta, ni ruwanka da masallaci na wani makabarta. Kun je ko ina ku can gaba gana kun buɗe na jama'a mi shahino mai son kai ya can, mai son mai wurin mu ya ji dali. To duk akwai wannan matsala an haɗa ciki duk an sa. To amma ka ji tsoron Allah, ka ba jawo kowa wanda ma ya shigo na hesai na faɗa mai kai ya kuma samin baki ya bani da lalurata. Babu waɗanda na jawo wanda ban ima, in dai na karatu na a haɗi in faɗi. Maƙabala kuka ce ai ni ce irin waccan ta jahiliya banyanta, amma ina wagga ka faɗi dalilan Allah gaibu na, in faɗi dalilan Allah ba gaibu na ba. Da mun kai da na Taraba, da na Taraba ya ji bugu shi ya jaye, bai kuma ci ƙala ba. Na yi saurare, na ce a bincika min ko ya mai da martani, in mai da mai martani dan na hamu mutu ba a bari. Kuma don Allah ce ga ku yi hankuri, kawai wanda sa baki ne karatu, don Allah ku bari shi in yayi karatu na Allah gaibu na, sai mu yi karatu Allah ba gaibu na ba. Ku roki Allah ya shirya da ku. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen mai da martani ga ƙaryar da aka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.